الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 23 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin tafsirin Ma'alimu Tanzil na al'imam Muhyi Sunna Abu Muhammad al-Hussein bin Mas'ud al-Baghawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, a bayan da muka karkare tafsirin ayoyin Suratu Taha, to malam ya fara mana shimfiɗa da sharan fage dangane da fara tafsirin ayoyin Suratul Anbiya, a inda a jiya malam ya mana bayani akan Amiru ɗan Rabi'a a lokacin da ya wani bako daga cikin Larabawa, kuma a matsayin shi na sahabi wanda yake kusa da Annabi, ya je ya yi bambaki, ma'ana ya roƙan ma wannan mutum daman Annabi ya ba shi lokaci su gana. Kuma muka ji cewa sun gana har ga alheri ma ya fito. Annabi ya sa an mai kyautan gona babba, gandu ne aka yanka mai daga cikin gandu na Larabawa. To bayan da ya dawo sai yake ce ma Amir ɗan Rabi'a, na je na samo alheri mai yawa daga wajen Annabi, babu laifi ma kai ma zan yanka ma daga cikin abin da na samu, kuma ina tsammanin da kai da 'ya'yanka da jikokinka duk za ku amfana da abin da ni zan yanka muku ɗin. To shine ce bai buƙata. Wannan mutum ya yi mamaki, ya za ka ce baka bukatan alheri irin wannan? Sai yake ce mashi, ai jiya ne Allah madaukin sarki ya saukar da wata sura, wanda ita wannan sura ta ɗaga hankalinmu. Duk wani abu da mutum yake hankoro a duniyan nan, to wannan sura ta taka mai birki, ya ji ma duniyan gaba ɗaya baya santa. Wannan sura ita ce Iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabun mutane yana dab da ya faɗo a cikinsu, ma'ana Allah madaukin sarki ya zauna ya masa hisabin ayyukan da suka yi, amma abin takaici sun rafkana, kowa kawai abin duniya ya ta sama gaba. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Shine sai malai yake cewa wa haza huwa farqu ma bainal qulubil hayya. Kun ga a abin nan da ya faru da wannan sahabi Amir dan Rabi'a, to bambanci kenan tsakanin zuciyar da take a raye, mun gano wannan da kyau ko, kuma zuciyar da take multaqiya almuta'athira, zuciyar da kullun take tasirantuwa da maganan Allah, kuma zuciyar da kullun take ɗamfara da Allah. Wal qulubul maita, da kuma zuciyar da take a mace, al mughfila, wacce take al mughalliqa, wacce take kulle, alhamida, zuciyar da take daskare, babu alaman motsin imani a cikinta. Ita wannan zuciyar ba abin da ya dame ta, me za ta samu a duniya, me za ta zama a duniya, menene abin da za a ɗiba a bata, halal ne ko haram ne, ba abin da ya dame irin wannan zuciyar. Malai ce allati takaffanu maitatuha bil lahawi, wanda ya sabbaba ma zuciyar mutuwa ta hanyar wasanni. Daga lokacin da mutane sai zama duniyan nan kawai abubuwan shantakewa ne ke gabansu, to an samu matsala. Zai wahala ki ga cewa shaidan bai nasara a kanki ba. Alatul lahau suke gabanki, fina-finai, waƙe-waƙe, hirace-hirace, holewa, shantakewa. To waɗannan abubuwa suna kashe zuciya. Allah ya raba mu da mutuwan zuciya.
Malam ya ce wa tuwari humudiha bilistihtarin, sai a waye gari zuciyan an riga an binne ta da wani irin abu mai kaurin gaske wanda zai zama mata sutura da ba za ta ga alheri ko ta ji shi ba. Wala ta ta'atharu bizikiri, duk wa'azin da za a yi ma mai irin wannan zuciya ba zai mai tasiri ba. Li'annaha khawiya min maqawimatil haya, saboda ita wannan zuciya ta riga ta hallaka, abubuwa na fitintunan rayuwa sun riga sun lalata ta. Shi za jama'a mu ji tsoron Allah, mu tabbatar da zukatanmu zukata ne waɗanda suke raye. Duk wani abin da zai iya kashe mana zuciya, to mu ƙoƙari mu nisanci wannan abu. Amma in ɗan adam bai ji wannan ba, to zai yi nadama a sanda nadama ba za ta yi mai amfanin komai ba. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce a cikin tafsirul wadih na Dr. Muhammad Mahmud Hijazi, a juz'in shi na biyu, shafi na 515, ya ce dangane da ita wannan sura, Suratul Anbiya, malami yake cewa wahiyar 112 aya. Suran tana ɗauke da ayoyi 112 ne. Wa summiyat bi dhalika li dhikri qisas al anbiya. An raɗa ma wannan sura suna Suratul Anbiya ne saboda suran ta ƙunshi ƙissoshi na annabawa a cikinta. Wahiya ka gairiha min suwar Makkiya. Mala ya ce wannan sura ta Anbiya, to kamar dai yadda sauran surori na Makka take haka suke, yadda surorin suke haka ita ma take. Ta hadifu ila isbati aqidatul Islam. Manufan suran shine ƙoƙarin tabbatar da aƙidan musulunci fi nufusil mushrikina, a cikin zukatan mushrikai. Fataraha ta'aridu li aqwalihim. To a cikin wannan sura zaka ga kai tsaye ayoyin suran na yin dirar mikiya akan maganganu wanda mushrikai suke faɗi na shirka, maganganu na suka, maganganu na ɓatanci, maganganu waɗanda suke karo da tauhidi. To ita wannan sura ayoyinta suna yin karo kai tsaye da irin waɗannan maganganun. Wata ruddu alaihim, sannan suran tana yi masa raddi kai tsaye, muhaddida mundira, a lokaci ɗaya tana jan kunni da kuma gargaɗi gare su cewa su shiga taitayinsu. Mala ya ce wata laffatil anzari lil kauni. Suran ba ta kai ƙarshe ba sai da ta waiwaya ta kalli tsarin rayuwa na duniya da kuma tsarin ginin duniya, ko dai na sama ko na ƙasa ko duwatsu da sauransu. Wa ma fihi, da irin abubuwan da waɗannan abubuwa na duniya suka tattara. Hatta yastadillu bi zalika ala khaliqihi, ta yadda za a kafa wa mai musu hujja akan cewa Allah maɗaukin sarki shi ya waɗannan abubuwan, to kuma shi ya yi ka, sannan shi ya saukar da wannan Ƙur'anin da ake maka wa'azi da shi. Thumma ta'ridu li qisasi ba'd al-anbiya'i lil ibrati wal idha. Sannan ita wannan sura kai tsaye ta tsaya ta lura kuma ta waigi kissoshin wasu annabawa domin su zame ma al'umma abin ɗaukan izina da kuma wa'azi. Wa hiya fil bidaya wan nihaya tusawwiru ba'd mashahidi yawm al-qiyama. Ita wannan suran tun daga farkonta har abin da aka yi murfi na ƙarshe, to tana haskaka wa mutane wasu hotuna na abubuwan da za su faru a ranar tashin alkiyama, bi uslubin ƙawiyyin mu'athir, da wani irin uslubi mai ƙarfi da yake tasiri a cikin zuciyar duk mai imani. An gane wannan da kyau ko? Yanzu a taƙaice malam ya mana darasi ne dangane da abin da wannan sura ta kunsa. Da farko suran ta fara bayani dangane da kiyama. Ƙarshen suran an yi bayani dangane da kiyama. A tsakankanin ayoyin suran Allah ya yi bayani dangane da wasu halittu da ya yi don ya kafa hujja da waɗannan halittu akan jawo hankalin kafirai da su yi imani da shi. Sannan aka zo da ƙissoshin annabawa Domin mutane su ɗauki abin izina, akwai al'ummomin da suka ƙi su bi abin da annabawan suka zo da shi, ga irin matakin da Allah ya ɗauka a kansu sakamakon taurin ƙashinsu, taurin kunninsu, ƙin bin gaskiya da dai sauransu. Sannan kuma akwai wa'azozi da yawa a cikin suran gadin mai hankali kuma yake son ya haɗu da Allah kiyama salin alin. Allah ya taimake mu. Malai ce tasmiyatuha, raɗa ma wannan sura suna da al'anbiya, me yasa? A cikin tafsirul Munir fil aqida wa shari'a wal manhaj na Addoktor Wahabatu Zuhaili, malamin ya ce summiyat suratul Anbiya, an kira wannan sura da suna suratul Anbiya ne litadammanuha alhadis an jihadil anbiya al-mursalin, don te magana dangane da ƙoƙari da ƙwazo na annabawa manzanni da suka yi ma'a ƙawamihim, tare da mutanensu alwasaniyin, waɗanda suke bautan gunki. Ita suran so take ta gaya muku himma da ƙwazo na annabawan Allah da suka iya tunkaran al'ummominsu mushrikai, 'yan bautan gumaka, waɗanda suka ɗauki wani wanda ba Allah ba a matsayin abin bautansu. Mala ya ce wabada min kissati abil anbiya Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ita suran sai ta fara da kissan jagoran annabawa, baban annabawa, annabin Allah Annabi Ibrahim, bi ishabin wa tafsilin. Suran ta zo da bayani ƙosassu kuma dalla-dalla dangane da rayuwar Annabi Ibrahim na da'awa, da irin abubuwan da suka kai suka komo, da irin matsalolin da ya fuskanta, da yadda ya bi Allah maɗaukin sarki ya warware mai waɗannan matsalolin. Summa Ishaqa, sannan suran sai ta biyo baya da magana Annabi Ishaq, wa Yaqub, da kuma Annabi Yaqub, wa Lot, da Annabi Lot, wa Nuh. Suran ta yi bayani dangane da Annabi Nuh, wa Dawud, wa Suleiman, wa Ayyub, wa Ismail, wa Idris, wa Dhalkifil, wa Dhannun, wa Yunus, wa Zakariya, sannan wa Isa. Suran ƙarshe ila khatimin nabiyina, sai ta magana har ya zuwa ga cikamakin annabawa, salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsira da amincin Allah ya tabbata ga dukkanin waɗannan annabawa da kuma manzanni. Mala ya ce wa zalika bi ijazin, kuma duk waɗannan tarihi na waɗannan annabawa a taƙaice Allah maɗaukin sarki ya kawo su. Ya dullu ala madama ta aridu lahu min ahwalin wa shada'id. Ita wannan sura kai tsaye tana nuni zuwa ga irin matsaloli da tsanance-tsanance da waɗannan annabawa suka fuskanta a lokacin da suke da'awa. Wani kuji an bi shi da gudu za a kashe, da ƙyar ya tsere, wani ai mai ƙage, wani ai mai sharri, wani masu mulkin garinsu su mai darar mikiya suna son su ga bayan shi, kai da dai abubuwa iri-iri marasa daɗi. Waɗannan annabawa duk suka daure, duk suka cije, suka ci gaba da kiran mutane zuwa ga abi Allah madaukakin sarki. To haka ake so gare ki ke mai bin waɗannan annabawan, a lokacin da kika ji wa'azi, kika san ilimi, kika san alheri da annabi ya zo da shi, to ki ƙoƙarin isar da wannan saƙo zuwa ga wasunki da ba su sani ba. Kuma sai kin yi haƙuri da irin hali da irin yanayi da irin yadda za su fuskance ki. Akwai wanda in kin je habaici za ki ci, akwai izgilanci, akwai zagi a wani lokaci da duka, za ki ji gulmace-gulmace iri-iri, za ki ji tsugudidi, za ku ji maganganu ga dai nan masu daɗi, marasa daɗi. In dai mutum ya shiga cikin wannan harkan sai dai ya haƙuri kawai. To duk annabawan Allah sun shiga. Kun ga ibra ɗin kenan, mu ɗauki izina ga waɗanda suka gabata domin mu gyara abin da muke ciki a yau. Allah ya taimake mu. Duk da waɗannan abubuwan sai Malam ya ce fasabaru alaiha, waɗannan annabawa sai suka yi haƙuri kan waɗannan abubuwa, wa dhahu fi sabilillah, suka sadaukar da rayuwansu da dukiyoyinsu da komi nasu saboda Allah. An gano wannan da kyau ko? Li is'adil bashariya, saboda ɗan adam ya samu nasara a duniyan shi, ya samu arziki a lahiran shi, ya samu kwanciyar hankali duniyan shi da lahira. Suka iya sadaukarwa su su wahala Don al'umma su anshi saƙon, domin alherin da Allah maɗaukin sarki ya tanada kuma ya tattalar ma duk wanda ya bi saƙon annabawan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A cikin littafin Nazmud Durar fi Tanasibil Ayati Wasuwar na Ibrahim bin Umar bin Hassan Arrabati Arrabat bin Ali bin Abi Bakar Al-Baqa'i, Shehul Baqa'i, a cikin tafsirin shi mujalladi na 5 shafi na 283 yake cewa: lamma khatamat suratu Taha bi inzarihim bi annahum sayalamuna ash-shaqiyyi was-sa'id. Yayin da Allah maɗaukin sarki ya cika suratu Taha da gargaɗin mutane da jan kunnin kafirai da ce masu da sannu za su san wane ne matsiyacin duniya da lahira. Wa kana hadha ilmu taratan yakunu fi dunya. Wannan abin da ake ce masa za su sani a wani lokaci a nan gidan duniya ne za su sani. Bi kashfil hijabil bil iman, ta yadda Allah maɗaukin sarki zai yaye masu hijabin da ya rufe masu ido, ba sa ganin wanda ya fin, ba sa iya ganin wane ne ɗan arzikin, ba sa iya gane wane ne ɗan tsiyan. Wannan hijabin da ke idonsu, to tun a duniya Allah maɗaukin sarki yake yaye ma wasu su gani ƙiri da muzu, su gani ƙiri-ƙiri, ta yadda Allah zai ɗaura masu imani akan waɗanda suka kafirce. Wataratan bi mu'ayyanati zuhurid dini, a wani lokaci za su ga bayyanan addini ƙarara. Wataratan bi ihlalil azabi, wani lokaci kuma azaban Allah ya sauko musu, bi irhaqir ruhi bi qatlin aw ghairihi, a kakkashe wasu daga cikinsu, wasu a kama su a matsayin bursunan yaƙi, wasu kuma suna ganin garin amma kuma zaman garin ya gagare su. Wa taratan bi ba'asiha yawmaddin, wani lokaci kuma a tada rayukan a ranar tashin alkiyama. A lokacin ne dan adam zai shiga takaici, takaicin da babu irinta. To sai mala ya ce iftatahat hazihi bi ajalla zalika, sai Allah maɗaukin sarki sai ya buɗe wannan sura bi ajla zalika, wa huwa al-yawm alladhi yatimmu fihi kashful ghita, da abin da zai bayyana masa ƙarara a yinin da za a yaye masu yanan da ya hana su ganin gaskiya. Fayantaqilu fihi alkhair min ilmi al-yaqini ila ayni al-yaqin, dan a tabbatar musu daga ilimi na yaƙini zuwa ga gani na yaƙini, wa haqqul yaqin, da kuma gaskiya da haƙƙi da cancanta na tabbas, wa huwa yawmul hisab. Ba nan wannan ke da ke da imani a duniya, Allah maɗaukin sarki zai nuna maki a wani lokaci in ya so kafin ki mutu, shin wannan addinin da kike kai shine addinin gaskiya? In kuma Allah ya ga dama sai kin mutu. Haka su ma kafiran da suka ƙi aka gaya masu su yi zaman dako, mu ma za mu yi zaman dako. Wasunsu tun a nan gidan duniya ne Allah zai nuna masu kurakuransu da kuma hasaransu. Wasu kun Allah maɗaukin sarki bari zai yi sai an haɗa a lahira sannan za su gani. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa ke ƙoƙari kada ya zama Allah maɗaukin sarki ya bakki sai da ke gama balayinki a duniya kaf, sai an je lahira ya ritsa ki ya ce abin da kika yi ba shi ya sa ki ba, kin bar ra'ayi, kin bi son zuciya, kin ɓata, kuma ya azabtar da ke a sanda kururuwa da neman agaji ba zai amfanar da ke a da komi ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu faɗawa cikin irin wannan bala'i. A cikin tafsirin Al-Muharrarul Wajiz na Abu Muhammad Abdulhaq bin Galib bin Abdulrahman bin Tammam bin Atiyya Al-Maharibi, Ibn Atiyya a cikin tafsirin shi mujalladi na 4 a shafi na 437 ya ce: rawa anna rajulan min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yabani jidaran famarra bihi akhar fi yawmin nazala hazihi sura. Wani ne daga cikin sahabban annabi yana tada wata katanga nashi, to sai wani ya zo wucewa ta kusa da shi a ranan da wannan sura ta sauka. Faƙala allazi kana yabni jidar, faƙala lillazi kana yabni jidar, Sai wannan mutum na biyu sai ya ce ma wancan da yake gara katangan gidan shi, a'a, ma za na zalal yawma min alquran. Wa qala alladhi kana yabni aljidar, wanda yake gina katangan ne bai samu daman zuwa majalisi ba, sai ya ce ma wannan da ya zo wajen shi, yau ko wani sura ne, ko wata aya ce, ko wani saƙo ne aka faɗi a makaranta? Faƙala al'akhar, sai shi wancan da ya zo sai ya ce, kai, nazalal yau, ai yau fa ake yin ta. Mun gano wannan da kyau ko? Yau fa ake yin ta. Kai ka sa abin da ya sauka? Ai wata aya ce ta sauka, iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah madaukin sarki yana sanarwa cewa hisabun mutane yayi dab, amma abin da kai ce sarraf kana sun ba da baya, ba su ma sa hankali ga abin da ake masa magana ba. Fana fada yadahu minal bunyan, sai kakkaɓe hannun shi daga ginin da yake yi. Wa qala, ya ce, wallahi la banaitu abadan, ya ce ba zan gina katangan ba har abada. Wa qad iktarabal hisab, ga hisabi ya kusa. An gano wannan da kyau ko? Ƙiri-ƙiri ya bar aikin, ya ce cin da hisabi ya kusa, maganin gini kuma ya tashi. Wakila qala ba'dhum, wanda daga cikin malamai ce, lamma nazalat hazil aya, yayin da Allah madaukin sarki ya saukar da wannan aya, qala unasun min ahli dalala, an samu wasu daga cikin batattu suka ce, za'ama sahibukum anna sa'ata qad iktarabat. Malamin naku ko mutumin naku ko annabin naku ya daɗe yana cika mana bakin cewa kiyama ta kusan tsayawa. Fatanahu qalilan, sai suka daina shirka, suka daina ɓannan da suke ɗan kaɗan. Ƙala ce, laisa ya'ani an shirkihim, ba wai sun tuba daga shirkan ba ne, a sun dan tsaya ne. Ka san denawa daban, tuba daban. Mutum yana nan yana ɓannan shi amma dai bai tuba ba. An gane wannan? To shine sai suka ɗan hana ɗan kaɗan. Sun maƙala unasun min ahalid dalala, ana nan sai wasu ɓatattun suka ce, a'a, yaz'umu hadha rajul annahu qad ata amrullah, ai mutumin naku ya zo yana riya cewa wai al'amarin Allah ya kusa. Mun gano wannan da kyau ku? Ayan da suke magana wancan na farko iktarabata sa'a ne, wannan kuma na biyu ata amrullahi fala tasta'jiluhu, suratu an-nahl. Fatana hau qalilan, sai suka dan tsahirta ma shirkan su kaɗan, sun ma'adu, daga baya da suka ji shuru sai suka koma shirkansu. Fa anzalallahu fi suratu hudin, sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan aya da ke cikin suratu Hud cewa wala in akharna anhumul azaba, duk sanda muka dan ɗaga masa kafa ba mu gaggauta saukar masa da azaba ba, ila ummatin ma'aduda, ba mu saukar da azaban zuwa ga wata al'umma ta musamman ba, la yaqulunna ma yahbisuhu, sai ka ji kafirai suna ce a kawo azaban mana. Me ya tsaye da azabar? Kullum ana gaya mana azaba, azaba, azaba. Tana ina azaba? Ana mana barazana kawai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To shine a cikin wannan sura, Suratul Anbiya, duk da waɗancan abubuwa da suka riƙa faɗi na banza Allah yana jin su, shine buɗe mana ita wannan sura da wannan aya na farko da za mu ji ta, sannan mu bi gaɓoɓin ita wannan aya, mu ji yadda malamai suka fassara mana ita, duk da cewa shimfiɗa da sharan fage da muka yi ma ita ayan ko suran ya haskaka mana abin da aya na farko take karantarwa. Amma da farko sai Allah madaukin sarki ke cewa:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah ya ce iktaraba linnas, ai yayi kusa, yayi dab. Iktaraba minan nasi hisabuhum, hisabun mutane sai ƙara gurgusowa da marmatsowa, dab da dab da su yake. Ya'ani waqtu mahasabatillahi iyyahum ala a'malihim, lokacin da Allah madaukin sarki zai yi wa mutane hisabin ayyukansu, Ƙara matsowa yake, ya'ani yawmal qiyama. Wannan lokacin da za a mutane hisabin ayyukansu shine ranar tashin alkiyama. Mala ya ce nazalat fi munkiril ba'as. Wannan aya ta sauka ne saboda waɗanda suke inkarin cewa babu wani maganan tashin alkiyama. Wahum fi ghaflatin, masu irin wannan nazari da irin wannan tunani da irin wannan musu, to suna cikin rafkana, mu'riduna an ta'ahhubi lahu, sun gafala duk wani abin da ya shafi tanadi da kintse da tattali dangane da fuskantar wannan yini da Allah maɗaukin sarki ya ware shi domin yi hisabin ayyukan da bayi suka yi. To waɗannan irin mutane sun yi watsi da wannan tattali, sun juya ma Allah maɗaukin sarki baya, ko ma su lura da wannan abin da ake gaya musu ba su yi ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu da wannan bala'i. A cikin tafsirin Ibn Kasir na Abul Fida Ismail Ibn Umar ibn Kasir al-Qurashi ad-Dimashqi, a juz'in shi na 5 shafi na 331 ya ce, haza tanbihun min Allah azza wa jal. Wannan faɗakarwa ne da Allah maɗaukin sarki yake ma bayin shi, alaktirabi sa'ati wa danawiha, akan cewa ƙiyama ta kusa, ƙiyama tana dab, saboda haka kowa ya kintsa. Wa annan nasa fi ghaflatin anha, amma abin takeici mutane sai suka rabkana, suka yi nasu abu, lura ma da wannan kurkusowan kiyama da gurgusowanta ma bai shiga cikin tunaninsu ba. Ai la ya'maluna laha, ba sa aiki domin wannan yini, wala yasta'idduna min ajliha, ba sa tattali don abin da ake fuskanta na zuwan kiyama. Wa qala an-Nasa'i, al-Imam Ibn Kasir ad-Dimashqi ya ce, al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito a cikin littafin shi cewa haddasana Ahmad ibn Nasar qala haddasana Hisham ibn Abdul Malik Abul Walidi at-Tayalisi qala haddasana Abu Muawiya qala haddasana al-A'mash an Abi Salih an Abi Sa'id an an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ghaflatin mu'ridun. Dangane da abin da ake nufi da sun gafala kuma sun bijire, kun san mun yi bayani akan i'radi ko? Idan mutum ya i'radi an zikir, to abin da zai biyo baya shine mai at-takzib. Bayan at-takzib sai mai sai al-istihza. An gano wannan da kyau ko? Ina ganin da maza muka wannan karatun ba da ku ba. Haka a tafsirin maza ne ko anan muka yi? Anan anya a tafsirin maza ne muka yi bayani dangane da al'irat, har muka zo da karkasuwansu ko? Eh, mun yi anan sai muka ƙare wajen maza. Haka Allah ya sa mu dace. Qala fi duniya, ya ce sun gafala kuma sun bijire ma wa'azin, ba su bi abin da ake gaya masu bane a nan gidan duniya. A lahira dama ba dole kowa shi cikin taitayin shi ba, lahira wajen wasa ne. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ce, a ta amrullahi fala tasta'jiluhu. Al'amarin ubangijin ya zo, duk wani ma mai cewa a zo a zo da azaba ya ma daina gaggauto da ta riga ta zo. Wa qala ta'ala, Allah ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Ai kiyama ta yi kusa domin har ga wata ya tsage. Wa in yarau ayatan, duk sanda su ga aya, yu'ridu, madadin su imani sai su bijire mata kawai. Ba za su bi ayan ba, za su yi ma ayan tawili, za su bankare ayan, za su sa ma kansa tunani wanda yake lalatacce. Wa yaqulu sihirun mustamir, sai ce wannan sihiri ne wanda aka jona shi da na baya kawai ya ci gaba. Madadin su imani sai su yi Qur'ani sharri da cewa tsafi ne. Malai ce wa qadara wal Hafiz Ibn Asakir fi tarjamata Hasan bin Hani. Al Hafiz Ibn Asakir da ya zo tarihin Al-Hasan dan Hani'i Abi Yunus ash-Sha'ir, ya ce annahu qal, ya ce ga abin da wannan mawaki ya ce, ash'arun nasi Shehu Tahir Abu Itahiyya hais yaqul. Ya ce wanda ya fi kowa iya waƙa cikin mutane kaf, wanda a cikin waƙan shi akwai zance mai nagarta, shine Tahir Abu Itahiyya, a inda yake cewa annasu fi ghafalatihim wara halmaniyyata tatahanu. Yace annasu fi gafalatihim, Mutane suna cikin rafkana, sun nutsa cikin neman duniya, sun gafala game da lahira. Sai ce wa ruhal maniya, injin mutuwa kuwa ta tsahanu, ana nan ana ta juya injin, ko kuma ke ce kamar mutuwa rago ne, yana nan yana karo yana banke mutane, amma su sun gafala, madadin sai abin da zai amfana da su bayan sun mutum, wannan ba shi ke gabansu ba. Yanzu kalli yadda mutanenmu suka rafkana, jama'ar annabi. In ba rafkana ba, iye yanzu fa ana ce mana yau in mun kai azumi mun yi azumi 18. Yanzu kwanakin nan da suka tafi kwanaki 18, menene muka yi a cikinsu don mu sami yardan Allah wai? Tsakanin da Allah. Ba gafala ba, ba a rafkana ba. Yanzu wasu kuma sun miƙe kafa ma ba abin da ya dame su. 'Yan kwanakin da suka rage kwana 11 ko kwana 12, madadin a jajirce a cikinsu a nemi aljanna, a wasu ba abin da ya dame su. So sun yi akan abin da za su ya riga ya wuce, ba za su bi Allah ba sam. An fahimci wannan da ke ku, ba za su bi Allah a cikin wannan kwanakin da ya rage. Wata na ganin ai ta yi iyakan yi, ai an ga ai haba an yi ƙoƙari, ai kwana nawa ana bugawa da mu. Wallahi ki hankali, wannan gafala ce. Allah madaukin sarki bai nuna miki cewa ya gafarta miki ba. Allah bai nuna miki cewa ya yarda da ke ba. Allah bai nuna miki cewa ba ki da matsala ba. Duk wannan ba a riga an gaya miki ba. To da wani dalili ne za ki rafkana har kina ganin cewa babu matsala yanzu? Ai matsala ma yanzu ne ta fara. Saboda jama'a mun yi kwana 18 ya wuce. Duk yanda aka yunkura ba wanda zai ƙara azumi 13 nan gaba. Za a ƙara kwana 13? Ba za a ƙara. Ko bakwai biyu ba za a ƙara ba. Ba shi ne kwana 14 ba? Ba za a ƙara. Shi yasa wallahi mu ji tsoron Allah. Kwanakanmu ne suke ƙarewa. Yanzu kamata ya mu zage dantse a cikin waɗannan kwanaki 11 ko cikin kwanaki 12 da suke mana saura wajen yin abin da za mu nemi yardan Allah a ciki. Allah ka kare mu daga gafala. Faƙila lahu min aina akhadha haza, sai aka ce mashi wai wannan magana mai nagarta ina ya samo ta? Qala ce min qaulihi ta'ala. Ai wanda ya rera wannan waƙa ya rera ta ne a ƙarƙashin faɗin Allah da ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabun mutane ya dab da su, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, amma sun gafala kuma sun ba da baya, madadin su imani da abin da Allah madaukin sarki ya saukar, sai su koma suna tunanin abin duniya da irin abin da za su samu na yau da kullum. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Aya ta biyu sai Allah ya ce
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Allah ya ce ma ya atihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, babu wani sabon wa'azi da zai zo masu daga ubangijinsu. Sabon wa'azi a nan shine Qur'ani. Ba wani wa'azin da za a zo a yi masu, ko a ce jiya an saukar da wata sura ko wasu ayoyi, yau kuma a zo a saukar da wasu, face sun riƙa faɗin maganganun banza, suna shewa, sun mai da abin abin zolaya da izgilanci. Abin da Allah ma yake faɗi ba wannan ne suka kalla ba. Kuma a yau akwai mutane da yawa cikin musulmi wanda suka mai da wa'azi a irin wannan wajen. Ya'ani ma ya hadithu Allahu min tanzili shay'in min alquran, babu wani abin da Allah zai sabunta saukar da shi na alqur'ani, yuzakkiruhum, wanda yake wa'azantar da su, waya izuhum, yake jan kunnunsu da bihi da shi wannan qur'anin, face sai sun faɗi maganan da za mu ji Allah ya gaya mana sun faɗa. Wa qala Muqatil, malam Muqatil ya ce yahdithu Allahu al-amra ba'da al-amri. Ai haka Allah yake, yau sai ya kirkiri wannan, gobe kuma sai kirkiro wani abin ya faɗa. Wakila ya ce adh-dhikru al-muhdath ma qalahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa bainahu wa bayyanahu min as-sunan. Abin da ake ce ma azzikir a nan shine wa'azin da annabi yake na hadisi, na fassara alkur'ani, wal mau'iza siwal qur'an, da wa'azozin da yake mutane wanda ba alkur'ani ba, bayan da annabi zai musu bayani na abin da Allah yake so, illa stama'uhu wa hum yal'abun, face sun ɗauki wannan magana suna wasanni. Kun gano wannan?
Mala ya ce me yasa in hadisi ne kuma Allah ya danganta shi zuwa gare shi, ce li'annahu qala bi amrin rabb? Saboda ai hadisan ma annabi ya faɗi ne da umarnin Allah, domin shi wa ma yantiqu anil hawa ne, shi bai magana kan san zuciya, in huwa illa wahayun yuha. Duk sanda aka yi masu wa'azi, illa stama'uhu, face sun riƙa sauraron wa'azin, wahum yal'abuna, suna shigantaka, suna tsokana, suna faɗin maganganun banza iri-iri, wa'azin ba zai shiga ransu ba kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Malai ce ya'ani istama'uhu la'ibina la ya'tabiruna wa la yatta'izun. Za su saurari wa'azin ne suna wasanninsu. Mun gano wannan da kyau ko? Ba sa lura, ballanta nasu wa'azantu. Kowa yana yin abin da ya ga dama ne kawai, ai ta shewa, ai ta shigantaka iri-iri, ana mutane wa'azi. Mun gano wannan da kyau ko? Shine irin abin da masu iya magana suka ce wai sai ka yi wai da karo ta ji mai wa'azi ko? Ana faɗa wannan ko ba ya faɗi? Wannan yana daga cikin irin wannan, ita ba da ita ake yi ba. Ko kuma ka yi mutum wa'azi ce eh a bakin Musa zuciyar Fir'auna. Wa'azi ne ba aka yi, suna ciki. Kun gano wannan da kyau ko? Ko sai kai wa'azi ya ce to bari mu samu ka turmi ko duro ka hau ka yi. Ko sai mutum ya wa'azi ya ce to ka kai gumi ne nan ya faɗa ba mu ji ba, kai ne za mu ji naka? Da na faɗin waɗannan maganganu. Ko kuma sai kai wa'azi sai a shiwa ce eh ba mu san san da ka zama malami ba, oh yanzu kai nan mai wa'azi ne. To ba za ta yi ba, shaidani yake nan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ibn Kasir ya ce summa akhbara Allah ta'ala annahum la yasghawna ila alwahyi. Su irin waɗannan mutane ba sa kada kunnunsu su saurari wahayi allazi anzalallahu ala rusulihi, wa'azin da Allah yake saukar ma manzannin shi. Mala ya ce wal khitab, amma ita wannan magana ma'a Quraishin, Allah yana yi ne da Qurayshawa kai tsaye, wa man shabahahum min al-kuffari, da duk kafirin da ya ɗauki ɗabi'a irin nasu. Qur'ani ba yana sauka ne a ce wai la ahli makkata ba ne, wannan mugun abu ne. Duk abin da a zamanin annabi aka saukar da Qur'ani a kan shi, a wannan zamani irin wannan abin ya maimaitu, ana ɗauko wancan hukuncin ne a yi ma wannan abin na wannan zamanin. Saboda ai shi manzon Allah annabin wancan zamanin ne, kuma annabin wannan zamanin ne, annabin Allah ne har zuwa tashin alkiyama, ba haka yake ba? Idan abu ya faru zamanin annaba aka ce iyakan shi nan, to yanzu ya faru a nan ya sunan shi shi kuma? Masu irin wannan suna so su ce annabi yana da iyakan zango ne da ya ƙare rayuwa ya rasu, to annabtan shi ya tsaya a Maka, a yanzu kuma ku yi abin da ko ga dama. Wannan faɗin magana ma kaɗai kafirci ce, saboda ƙaryata Alkur'ani ne da kuma ƙaryata me? Ƙaryata hadisan annabi kai tsaye. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Shi yasa annabi Isa da zai dawo ƙarshen duniya, shi ma manzan Allah zai bi. Idan da annabtan annabi tana ƙarewa daga wani lokaci, ai da ta ƙare daga zuwan annabin Allah annabi Isa alaihi salatu wassalam, amma ba ta ƙare ba. Shi yasa 'yan son zuciya suke irin wannan, kuma Allah madaukin sarki ya kare mu daga son zuciya. Faƙala Allah ya ce ma ya atihim min dhikirin min rabbihim muhdasin, ba za a zo masu da wani sabon bayani daga Ubangiji ba, ai jadidu inzalihi, Allah ya sabunta saukar da wani saƙo, illastama ohu wa hum yal'abun, face sun riƙa saurare ga wannan abin da ake masu wa'azi suna shigantaka. Kama qala ibn Abbasin, malai ce kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa malakum tas'aluna ahlal kitabi amma bi aidihim. A'a, wai me ya kai ku ne ku musulman nan, me ya same ku kuke tambayan ahlal kitabi wai abin da ke hannunsu na Attaura da Linjila? Wa qad harrafuhu, kun manta sun caccanza maganan Allah, wa baddaluhu, sun musanya shi, wa zadu fihi, sun yi ƙare-ƙare ciki, wa naqasu minhu, abin da yake na Allah kuma duk sun ciccire wasu. Me kuke nema a wajensu bayan sun yi ma littafin Allah irin wannan ta'addanci, sun yi ma littafin Allah irin wannan ɓanna, sun yi irin wannan taɓargaza? Me kuke nema a wajensu? Wa kitabikum, wannan alkur'ani nako, ahadathal kutubi billahi, shine sabon littafi putuful wanda ya zo daga wajen Allah. Taqra'unahu makhadan, kuna karanta shi ɗanye fatau, lam yashibba, bai tsufa ba. Me ya haɗa ku da binciken wancan? Yanzu abin da ke ce wadan Allah, me ya haɗa ki da karatun Nobel?
Ga Kur'ani. Ba da ɗaya ba ne. Sai ga ta je ta ɗauko littafin Hausa. Ka rasa, ka kasa fahimtar wai da kika ɗauko littafin Hausa ke karanta ko mujalla na fim. Wai don Allah mujallan fim ɗin nan tafi Kur'ani ne? Baiwar Allah, tsakaninki da Allah, kin gama katun Kur'ani ne duka, kin haddace, kin yi tilawa, kin yi komi, hadda kike da rarar lokaci da zaki wancan shiriritar? Allah, mu ji tsoron Allah. Mutuwa za mu yi, wallahi mu bar aikin ganganci. Kin gama sauran Alkur'ani ne da alarmomi suka karanta a cikin kasusuwa, har da kike da lokacin sa waƙe-waƙe kina ji? Duk kin gama wannan ne? Kin gama sa kasa ɗin wa'azi ne na malamai kika gama kallo, har da kike da lokaci da zaki ɗauko fina-finai na American film ko India ko 'yan Chinese, ko kika zo da Nigerian film da sauran waɗannan fina-finai na Hausa kike kallo, duk kin gama ne? Allahi mu karanta wannan, mu yawaita Alkur'ani da zai amfanar da mu a ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a lamba hadisi al-Imam a lamba na 7522. Allah shi taimake mu. Mun gano wannan da kyau ko? Kun ga irin waɗannan abubuwan da ake gaya mana ko kafiran da sun yi su. Kun gane? Shi yasa a cikin Suratul Luqman Allah maɗaukin sarki ya gaya mana ɗabi'unsu, suna siyan lahawul hadisi. Kun gane? Duk waɗannan abubuwan da muke kallo muke ji lahawul hadisi ne, kuma ba abin da yake illa ya hana mu bin tafarkin Allah. Kuma in ba mu ji wa'azi mun faɗa kuma ko, wallahi sai ya raba mu da bin tafarkin Allah. Mutum ya faɗa cikin matsala, matsalan da bai san ranar da zai fita ba. An gane? Duk wacce ta kai munzilin ta kai shekara 10 a duniya ta gama shiga matsala. An gane wannan? Ta gama shiga matsala. Ina karantawa wani malami yake cewa jin daɗin duniya gaba ɗaya shekara 15 ne. Sai ji Malam Jafar yana cewa jin daɗin duniya bai wuce shekara 10 ba. Da ya lissafi kuma sai na ga haka ne. Ya ce wani ma shekara 3 ne, wani shekara 5, wani shekara 7, duka duniyan nan. An gane? Yanda misali idan mutum ya samu duniya yadda zai more mata da kyau, aƙalla sai ya kai shekara 40 ne zai more mata. Kuma more mata da zai na shekara 10 ne, yana kai shekara 50 komai ya fara ja baya. Ido ya fara rage ƙarfi, hankalin ya fara rauni, ɗanɗano ya fara tafiya, jijiyoyi sun fara laushi, gabbai sun fara kaza. Shike nan inda ya kamata ya more duniya ko ba zai more ta inda ya kamata. Sannan ga matsaloli na iyali, ga matsaloli na 'yan uwa, ga matsaloli na jama'an gari, abubuwa iri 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 na damuwa zai ta damo mashi. Amma da ya rasa da su. To wai me ya kamata ne ki yi a matsayin ki ne mai imani? Ki saki duk waɗannan shiriritan, ki kuma ki kama me? Ki kama gaskiya. Wallahi ki kama gaskiya. An gano wannan da kyau ko? Kuma ina gaya miki wannan ma fa more ma duniya na shekara 10 da ake magana, namiji ne fa. An gaya ki mace na wannan morewan ne? Tana yar shekara 20 da kaza ta fara haihuwa. Ka gaya ma wani more rayuwa take yi. Ka gaya ma me more rayuwan take yi. Ta fara shiga matsaloli na renon ciki, ba ta jin daɗin abinci, ba ta jin daɗin abin sha, kwanciya babu daɗi, zama babu daɗi, zama duk kaza. Duk ta gama wannan ci ba daɗin, tana haihuwa, kai ka ce ta huta ko reno na nan na binta. Sai matsaloli su ƙaru. Ga matsalan miji, ga matsalan ɗin da ta haifa. Haka ne, ga matsalan lafiyan jikinta kuma. Ana nan shekara 1, shekara 2, bam, an ɗau wani cikin. Shikenan, magana ya ƙare. Ai magana ya ƙare. An ƙara shiga cikin wani matsala. Da tana cewa a siyo man wainan kwai, tana ganin wainan kwai sai amai. An gane wannan? Ana zaune kalau da ce ita yanzu a duniya ba abin da take so sai dai a je a siyo mata goruba. A'a, kaga mutum, babban mutum ya je ya tsaya wajen masu goruba. Mai ciki ne kwannabi ya taso ba nawa ba ne. Mun fahimci wannan? Kana tafiya sai ga mutum ya tsaya yana siyan yalo, ba shi zai ci ba. A gidan ba abin da babu, ba ta so. Wata ɗakin da sai an feshe da turare ba ta iya zama.
Ina take zuwa ta zauna saboda matsala? Sai ta je bayi. Gano wannan da kyau ko? An gane? A cikin wani ƙarin bayani. Eh, in ma ta je bayi ba za ta tsaya ba sai ta buɗe. In ma ta buɗe ma ta bashi haka ba za ta yi ba sai ta cusa kanta a ciki. Wai na can ƙasa ƙasan ya fi gamsar da ita. Inda fito zai ce yanzu na ɗan ji daɗi daɗi a raina. Ka ga mace tana cin ƙasa da kanta kamar wata gara. Ana yi ko ba yi? To duk wannan ina daɗi a cikin shi. A jiya da shekaran jiya kafin haka ya faru, za ta ɗaura zanninta, ta sa 'yan riganta, ta fito da ta rataye jikanta, tana tafiya tana mijinta barazana. Amma yanzu ciki ya kai wata 8, wata 9, wani barazana kuma ba ta ba sanya mai wannan rigan da ke ɗama ciki, sai da a samo ya sunan rigan nan mai faɗin nan da ta suke sa? Eh? A irin ƙatuwar rigan nan da iyayenmu da suke sawa. Eh? Buba, yawwa. Sai dai buba. Ko kuma sai likita ya ce ki riƙa sa irin zulumbuwar rigan nan, wai ka ji wai maternity gown. Kyara da Allah kawai rigan haihuwa. Jama'a mun gane wannan, komi ya lalace. Wallahi ki bi Allah sai Allah maɗaukin sarki sai ya saka ki aljanna. Ba wani jin daɗi a rayuwar duniya nan, in kuma akwai lokacin jin daɗin ki gaya man shi. ‘Ya'yanki uku, ‘ya'yanki huɗu, rigiman wannan, kukan wancan, fitsarin kwance, wanke wanke, wankin kayan kashi, duk ki gama wannan wahalan, kin dafa abinci, duk kin gaji, kuma miji zo da nashi scandal ɗin. An gano wannan da kyau ku? Ya tattakure ya fesa miki rashin mutunci kuma ya kala miki laifin. Ana yi ko ba a yi? Don daɗin rayuwa kike ji. Kin fara cin abinci kina jin daɗi, uwarki ta kira ki a waya ta gaya miki wata magana da abincin ba zai ji daɗi ba. To babban matsalan da ya kamata ki kiyaye ko shine ki riƙe Allah kawai. Ina ganin shine mafi ala gare ki. In ba ki riƙe Allah ba kin shiga takaici. Allah ka raba mu da shiga cikin takaici. Aya ta gaba sai Allah ya ce,
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Allah ce lahiyatan ay sahiyatan ghafila. Zuciyansu sanda ake masu wa'azi sun rafkana. Yanzu duk wannan misalin da nake gaya miki ko ba za ki ɗauke shi a matsayin an yi raha ne an yi dariya, a'a. Ki tsaya zuciyanki ta yi nazarin haka ne abin da yake faɗi mutumin nan tsakanin da Allah haka ne. In haka ne sai gane ashe ke baki zo duniya morewa ba, kin zo duniya bauta ne. Gidan morewa yana ina? Yana lahira. Duk abin da ke hankoro, ni wallahi na kosa in yi aure kaza kaza kaza, kina auren kin faji abin da ke cikin auren. An fahimta? To malam yanzu karin yi auren, ai yin auren kuma ibada ne, kin yin auren kuma matsala ne. Abin da ake son a nuna miki, ki dage wajen bin Allah. Ita wannan rayuwar duniya rayuwa ne wanda ake bi sannu sannu. A bi Allah kawai. Yanzu ba mu gode ma Allah ba da yake kawo mana watan Ramadan mu kwashe kwanuka jere da juna masu yawa muna wannan ibadar. Yanda za a nuna maki ladan da kika ɗiba a waɗannan lokacin, ai za ki gode ma Allah. Ki ce ina ma Allah ya maimaita Ramadanan ɗin. Sai ki riƙa cewa Allahumma id alaina Ramadana a awaman adida. An gane? Wallahi da za a nuna mana irin alherin da ake tattalar mana sakamakon wannan ibadan da muke na zuwa tafsiri da azuminmu da waye da waye ko, da sai mun roƙi Allah ya zama kullum wake Ramadana. Ba wanda za ta zuwa ce ba a Ramadana kullum. Amma ɗan adam, ɗan adam na shi kyauta. Lahiyatan qulubuhum, zukatan suna can suna wasa. Mu'rida an zikirillah, zuciyan ta bijire ta kau da kai daga ambatan Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Ta bijire ta kauce daga ambatan Allah. To bar ku jin matsala sai ce wa asarrun najwal ladina zalamu. Azzalumai ne suka koma suna mitin. Mun gano wannan da kyau ko?
Suna tattaunawa a tsakaninsu. Mala yake cewa su waɗannan wa'asarrun najwa su ne allazina ashraku, mushrikai ne. Amma shi kuwa al-imam al-kasa'i ya ce a cikin wannan aya akwai taqaddimi da ta'khir. Arada ya ce alladhina zalamu asarrun najwa, waɗanda suka yi zalunci sai suka keɓe suna tattaunawa. Mun gano wannan da kyau ko? Me suke cewa? Hal hadha illa basharun mithlukum. Wannan ba mutum ne irin ku, ɗan gidan wancan ne ba. An gano wannan da kyau ko? Ina iya tuna lokacin da mala yake cewa sanda ya fara wa'azi a Muciya, ana cewa mai kuɗin Sauda ne ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wai a sai a zo a leƙo masallacin, abin mamaki, la la, mai kuɗin Sauda ne wai ke wa'azi. To wannan kasancewan shi mai kuɗi ne ɗan unguwansu, kuma uwar shi suna ɗauka ba kowa bace Sauda ce, to ba za a bi wa'azin ba. Shine abin da suka riƙa annabawa kenan. Amma ba a je ko ina ba, jiyan da Allah ya ɗaga shi a duk duniya. Allah kenan a duk duniya. Yana gaya mana ya ce wani lokacin ya shiga Muciya haka suke zolayen shi, ana tsokanin shi. Ana nan wata rana mun tashi karatu, ina ganin wajen shekara 20 da wasu abu da suka wuce, za mu raka shi za a je ta'aziyya wani gida. Abin da ya gaya mana sai gashi sai wani yaro ya laɓe a wani gida sai ce inna alhamdulillah. Wallahi mala wa inna alhamdulillah. Su a garin su ba saba cewa inna alhamdulillah ba. To ga wani ya zo musu da bakon abu, wani mutum ne, maganganu iri-iri. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shi kuma nashi zolan kenan, inna alhamdulillah. Hal hadha illa basharun mislukum. An karu irsal al bashar. Abin da yasa suna inkarin wai dan menene amma Allah zai aiko musu da manzon da za su bi sai a rasa wanda za a turo sai mutum. Wa talabu irsal al mala'ika, su abin da suke so kawai da ma mala'ika aka turo. Mun gano wannan da kyau ko? Sai Allah ce afata atuna sihira, yanzu su kun fi son ku je wajen bokaye, wajen bori, wajen matsafa dangane da a ce ku bi alkur'ani da hadisi. Wa antum tubsiruna, kuna gani kun zaɓi ku je wajen bokaye da yan bori ku bar alkur'ani, kuma bayan kun san bokayen can da yan borin can ƙarya suke yi. Afata atuna sihira, yani tahduruna sihir wa taqabaluna, ku an shi abin da bokayen suke gaya muku na wahala da an shi muku dukiya da ƙarerai da saka ku cikin matsala. Alhali ta'lamuna annahu sihir, kun san sihiri ne kuke yi, amma an zo muku da wa'azin gaskiya da zai kau da ku daga fadawa cikin wancan bala'i, amma mutane saboda matsala sun bijire su ba za su bi ba. Bari ku ji abin da al-Imam Shankiti ya faɗa da ya zo dangane da fassara wannan ayan. Ya ce ƙauluhu a cikin Adwa'ul Bayan fi idahil Qur'an bil Qur'an a juz'i na 4 shafi na 206, da Allah ya ce wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum. Mun san so da dama ido a karena shine wanda nake gani yau idan malami aka gayyace shi daga wani gari ya zo wani gari wa'azi, sai ga duk jama'a sun taru. Haka da malamin zai tafi, sai malamin ku da ya saba ya zauna zaman karantar da ku, sai ga kowa ya nashi waje. Saboda me? Wannan mun saba ganin shi, akwai raini a tsakani. Shine ba washe ce ido wa karena, wai wanda na saba gani kullum. An gane wannan da kyau? Allah shi kiyaye. Malai ce zakara jalla wa ala fi hadhihi al-ayatil karima. A cikin wannan aya Allah ya ambaci annal kuffara a khaffan najwa fi ma bainahum. Ɓoyewa suka yi maganin ciki-ciki aka yi ta, raɗa-raɗa aka yi ta, ba a san kowa ya ci. Ƙa'ili ne ga abin da suke cewa innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama ma huwa illa basharun mithlukum misluhum. Dan menene za ku yi imani da Muhammad bayan mutum ne irin ku? Yanzu kaddara a ce ke ce kika irin wannan maganan a ɓoye ba wanda ya ji, kuna fitowa sai kuka je na cewa wa asarrun na ji walladhina zalamu. A'a, za ku yi imani ko ba za ku yi ba? Sai suka ƙara bata, suka ce ai Idanuwa yake da su da yawa. Za mu zo mu tattauna wannan. An gane wannan? Shi yasa in za su yi magana wani lokaci sai su ce ku yi ƙasa ƙasa, kun san Allah shi zai gaya mashi. Shine sai Allah ya ce ai ya san bayyane ya san ɓoye. Maganin haka to kar ku yi kawai. An gane? Amma kafiran nan duk da wannan abin da yake sauka, da yake Allah bai azarta su su imani ba, wallahi jama'a ba su imani ba. Wa asarrun najwa, suna cewa in la basharun misluhum fa kaifa yakunu rasulan ilaihim. Dan me kuma ta yaya a rasa wanda za a turo mana manzo wajen mu sai mutum? Wa najwa al-israr bil kalami wa ikhfa'uhu anin nas. Najwa shine mutum ya riƙa magana ɓoye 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 a sakai sakai baya son aji, kamar yadda nake jin wani gungunin magana a nan, shine najwa. Kun gano wannan? Kaji ikon Allah kuma najwan ta daina. Nafaka ke ne irin na malam munafukan farko. Wata ne tana son ta gaya wata magana sai tana to sai dirin maganan yana zuwa. Ko ba ku ji? Allah ya kiyaye. Ana katun Qur'ani ne fa take ita ma wa asarrun najwa. Amma wannan wa asarrun najwa alladhina amanu ne, ba asarrun najwa alladhina zalamu ba. Amma ki daina, Allah ya kiyaye. To shine sai mala ya ce wa ma dallat alayhi hadhihi al-ayatul karima min da'awahum anna basharan misluhum, sai ya zama abin da wannan ganin nasa yake nuni cewa waya za a yi mutum irinsu la yumkin an yakuna rasulan, su a tunaninsu ba zai taba zama manzo ba. Mala ya ce wa takdhibillahi lahum fi dhalika ja fi ayatin kasira. Wannan da'awan da suke yi cewa mutum ba zai zama manzo gare su ba, to Allah bai bar su ba sai da ya karyata wannan. An gane? Domin suna musun dan menene Allah ya rasa wanda zai turo ya masu wa'azi sai mutum. An gane? Domin su kafirai abin da wai suke so, so suke in ma za a turo masu mai wa'azi to a turo mala'ika ne. Shine Allah madaukin sarki ke cewa walau ja'alnahu malakan, da za mu ɗauki mala'ika a ce shi za mu turo ya zo ya muku wa'azi, la ja'alnahu rajulan. Ai mala'ika ba zai sauko da suran shi na mala'ika ba, dole za mu rikidar da shi ya zama me? Ya zama mutum. Wala labasna alaihim ma yalbisun, da sun ƙara shiga cikin ɗimuwa kuma akan wancan. Kun ji ɗaya? Na biyu, da za a turo mala'ikan da siffan mutum, to suna da matsala kuma a bisa wanda yake zuwa da saƙon. To dole shi ma mala'ika za a buƙata ya zo mai da saƙo daga wajen Allah, shi ma wannan zai ƙara sa sa cikin wani ruɗani kuma. Iza shi kafiri, kamar yadda muka bayani ne a tafsirin maza ɗazu, ma dalla man dalla illa ta hata hujjatihi, ba wanda ya taɓa ɓata kowaye face kin ƙwanƙwasa sai kin ji ya makale a jikin wani dalili ko da na banza ne. An gano wannan da kyau ko? Akwai lokacin da muna zaune, wani daga cikin ɗalibai na ya kira ni a waya ce ga wata yarinya ya gani a ɗaya daga cikin sansanin inda manyan motoci sukan tsaitsaya, ya ganta ta zauna tana sana'an karuwanci. Ana fara magana sai ce shi a Magume yake. Cikin maganganu da za ta yi mai sai ta ce, ka san malam mai shago? Sai ce eh, ya san malam mai shago, ai abokin shi ne. Sai ce ke ko kin san mai shago kuma kika zo wannan sana'a? Ta ce ai uwarta ce ta san mai shago, tana zuwa karatun shi, ita bata taba zuwa ba, an yi an yi da ita ta zo bata zo ba. Ya ce ke ko me saka ki cin wannan sana'a? Sai ta ce dogon labari ne, ka san iskancin da suke kenan. To sai je sa kuɗi a waya sai ya bata, ya ce gashi nake ba malam labarin. Wannan an san waya ni kawai tambaya ɗaya ne mata, ke me yasa ki cin karuwanci? Ta ce malam ya za a yi ma auren dole. Kaga tana da dalili. Mai dalilin? Amma wannan dalili ne? Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce al-mar'atu ad-dunya kal mar'atil bagi. Ya ce duniyan nan kaman karuwa ce, la tastaqirru ala zawjin wahid. Ya ce ki tsaya ma namiji ɗaya mutumin kirki a matsayin mijinki, kin gwammace ki je ki zama kaza ki zama kaza.
Ce sakariya da ke da boss baki da bambanci. Ta yi shuru. Wannan maganin shi ya zama sanadiyan tubanta ta daina wannan karuwanci. Kun gani? Cikin zama kawai motan haya. Duk wanda yake da yan kuɗin shi na zuwa son ya je Sabon Gari kawai sai zo ya biya. Ya tafi kawai kin zama mashirmanciya. In ba wanda ya zo kina nan an yi fakin ki a bakin hanya. Eh, kina jira. Kin zama sakariya, kina matan aure, kin sa kanki cikin fitina. Kuma da je ta dawo take gaya man sai ta ji a duniya ba wanda kuma take jaraban sosai wanda aka ɗaura masa auren kuma ta gudu. Shi kuma ya ce a duniya akwai abin da ya fi ƙi to ba kamanta. Har yau ina gani ya kai shekara wajen 5 godo take dan Allah ta tuba a zo a mai da aure. Shi kuma ya ce kawai ta je ta auri wani ba. Duk abin da ta zama in ta kai Ka'aba tsarki shi ya haƙura. Kuma wallahi kun san har yau bai san inda ta je ba, bai san abin da ta je ba, bai sani ba wallahi. Ma ya ce ai cin da ta saba ma iyayenta ta tafi kawai. An gane wannan? To amma na gamsu ta yi taubatan nasuha, kuma an je an bincika ta ba ta da wani matsala. Kun gane wannan? Cikin azumin nan muke son mu je mu zauna da shi, mu nuna mai in akwai yanda za a gyara wannan abin a gyara kawai ta koma. An gane wannan da kyau? Amma still in ya cije ba ruwa za mu rabu da shi, sai a bar ta kawai alkhabithatu lil khabisin. Amma ba ta tuba. An gane? Yasa dan adam ya ji tsoron Allah. Allah ka tsare mana imanin. Ko wasu bayanai a ɗan fara da wannan lokaci ya ƙure, gobe kafin mu ci gaba tafsiri in na tuna zan muku bayanin dalilin kawo waɗannan bayanan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.